Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Masu iya magana suka ce, kowa ya mutu jariri fari ne, sannan kuma kowa ya yi alkhairi ya sani, idan kuma ya yi sharri ya sani. Ashe mutanen duniya yanzu ba mutum suke ƙi ba halinsa, ba mutum suke so ba halinsa. Haka zalika abin da Baba Tanja ya yi a shekarun baya ya fara bayyana. Mutane suna nan sun fara tsokaci akan abubuwan da ya yi, wasu ma sun fara koyi a kansa, wasu sozawa da wasu jandarmomi da ainihin kuma wasu gwamnatoci da irin ainihin dubutoci sun fara koyi akan irin ayyuka nasa. Deja sun gane cewar ashe idan mutum ya alkhairi kan shi ya yi wa, idan kuma ya yi sharri kansa ya yi wa. Duk wanda aka ba mulki amana ce aka ba shi, idan ya ci kansa ya ci wa, idan kuma ya ba da kuma kansa ne ya yi wa kyautar. To masha Allah, Baba Tanja dai ya mutu shekaru baya da suka wuce, amma yanzu an fara gano da irin, an fara bayyana ainihin irin ayyukan da ya yi lokacin da kafin ya rasu. Kuma da a ce Baba Tanja shi ne ya kai wannan lokata na shekaru 10 ko 10 'yan kai a cikin wannan tafiya, cewa suka yi gaskiya da Nijar ta canza sosai. Amma yanzu ma ba a, yanzu ma akwai sauran lokaci insha Allahu, tunda dai an ga tafiya ta ɗan fara canji insha Allahu. Dama babbar matsala ma cikin Nijar ɓangaren tsaro ne na wajen Tilaberi shine babban makasudin mu. To insha Allahu kuma shugaba Muhammad Bazoum ya je ya siyo bindigogi da kuma kayan aiki da insha Allahu muna sa rai komai zai daidaita kuma a rage mana ainihin kayan abinci ta yadda kowane talaka da mai kuɗi za su ji daɗi insha Allah.
Da Tanja Mamadu, wanda ya riƙe ƙasar Nijar cikin daraja da mutunci har tsawon shekaru 10. A tsawon shekarun da ya yana mulki dai ya yi ayyuka masu ɗimbin yawa domin taimakawa ga bunƙasa ci gaban ƙasa da kyautata ma 'yan ƙasa jin daɗin rayuwarsu, aikin da ya sadaukar da rayuwarsa a kai kenan. Zai yi wuya a iya zana ayyukan da Tanja Mamadu ya yi ɗaya bayan ɗaya, amma ana iya riƙe muhimmai daga cikinsu, kamar ƙulla sabuwar yarjejeniya da ƙasar Faransa game da abin da ya shafi farashin ƙarfen uranium wanda ya ƙara kuɗi. Haka zalika Tanja ne ya yi ƙoƙarin hiddo man fetur karo na farko a cikin ƙasar Nijar, ya sa hannu akan yarjejeniyar zama lafiya da tawayen MNJ, ya shirya wasannin ƙasashe masu magana da harshen Faransanci, Francophonie, sannan ya ƙirƙiro sallar karɓa-karɓa ta ranar 18 ga watan Disamba na kowace shekara daga wannan jiha zuwa waccan. Shi dai tsohon shugaban ƙasar ta Nijar Tanja Mamadu mutum ne wanda ya sha bamban da kowa domin ɗan kishin ƙasa ne, baya son dogon turanci, abin da ya dame shi a yi ma ƙasa aiki kawai. Wannan ne ma ya kai shi ga zagaye ƙasar ta Nijar ciki da bai, ya san matsalolinta, musamman ma matsalolin mazauna karkara. Dalili kenan a tsawon shekarun 10 da ya yi yana mulki ya faranta ran talakawa, musamman saboda jajircewarsa wajen yaƙi da talauci da kyautata rayuwar talaka. Haka zalika Tanja Mamadu ya sadaukar da rayuwarsa wajen sama ma 'yan ƙasa wadatar abinci, ilimi da ƙoshin lafiya, tsarin da hasali ma ya ba taken Programme Spécial. Tanja ya yi mayya-mayyan ayyuka lokacin da ya samu wata falala, abokan arziki masu hannu da shuni suka yafe ma Nijar ɗimbin basussukan da suke binta. Kuma da waɗannan kuɗaɗen ne Tanja ya duƙufa wajen gina makarantun boko, ɗakunan shan magani da madatsun ruwa. Tanja Mamadu har ila yau ya yi aiki wajen saka wutar lantarki a cikin karkara. Sannan musamman abin da ya ƙara masa farin jini da kwarjini shine bashin da ya riƙa ba 'ya'ya mata da magani da aka riƙa yi ma yara 'yan ƙasa ga shekara 5 da mata masu juna biyu kyauta ruwan Allah. Kuma 'yan Nijar ba za su taɓa mantawa da ƙoƙarinsa ba na yaƙi da cin hanci da karɓar rashawa. Hasali ma ire-iren waɗannan ayyukan na alheri ne da ya yi ya sa 'yan Nijar suka riƙa kiransa Baba Tanja. Kenan rashin Tanja babban rashi ne ga ƙasa. Sai mai masa fatan Allah ya gama shi da gafara, ya sa shi gidan aljanna Firdausu.
Allah ya sa kwanciya hutawa ce. Mu da muka yi saura, Allah ya sa mu cika da imani.